Dan saboda manzon Allah ya san tasirin hushi, ya kwadaitar da mu akan hushi. Shi yasa wataran yana akan hanya sai ya ga dandazon jama'a, sai ya tambaye su ya ne aka yi? Sai suka ce ai wane ne, babu wani mai kokowa da zai yi kokowa da shi face ya kada sa, an rasa wanda zai kada sa a garin Madina, ya fi kowa ƙarfi. Sai manzon Allah ya ce musu ala adullukum ala man huwa ashaddu minhu, shin kuna so in nuna muku wanda ya yi shi ƙarfi? Suka ce eh ya manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce shine mutunan da wani mutum zai zaluntarsa sai ya haɗiye hushinsa. Idan ya yi haka to ya ci nasara akan abubuwa guda uku: ya ci nasara akan zuciyarsa, ya ci nasara akan shaidanin da ke tare da shi, sannan ya ci nasara akan mutunan da yake son ya yi hada da shi kuma ya zalunce sa. Kenan lokacin da ka haɗiye hushi, wannan shi ke nuna kayi abu mafi girma kuma kai ne jarumi. Shi yasa a wani kauli sai ya ce laisa shadidu bisur'a innama shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Ba shi ba ne mai ƙarhi wanda zai iya ba mutane kashi, mai ƙarhi shine wanda yake iya mallakar zuciyarsa lokacin da ya hushi. Domin lokacin da baka mallaki zuciyarka ba to ya nuna kai mai rauni ne. In zuciyarka ta yi ƙarhinka kenan kai ba kowa ba ne. Ƴan uwa masu girma, hushi sharri ne. Hushi yana ɗaya daga cikin ƙohohi guda uku wa'anda duk wanda zai shiga wuta ta hanyar su ne yake shiga. Al-imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala yake cewa dakhala an-nasu nara min thalathati abwab. Yace duk wanda ya shiga wuta to ta dalilin ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku ne. Daga ciki sai ya ce wa babu ghadabin aw rasal udwan ala khalqillah, da ƙofa ta hushi wadda take jayo ta'addanci, wadda take jayo ƙetare iyaka da zaluntar mutane. Lokacin da mutum ya hushi babu abin da ba zai iya zaluntar kowa. Ƴan uwa masu girma, sai dai wai ba hushin ba, shi hushi ɗabi'a ce ta ɗan adam. Duk in aka yi maka abu wanda ya ɓata maka rai dole sai ka yi hushi. To musulunci ba asalin hushin ba ne yake hana mu, a'a, abun da yake hana mu shine yin abun da hushin yake umurta mu lokacin da muka yi hushi. To shi yasa a nan za mu ba da wasu shawarori guda huɗu wanda za su taimaka muna a wajen hin ƙarhin hushinmu, a wajen hin ƙarhin zuciyoyinmu lokacin da muka yi hushi. Wannan shawarorin kuma dukkaninsu daga Allah suke da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawara ta farko da za ka bi domin ka hi ƙarhin hushinka shine al-isti'azatu billahi minash shaitanir rajim, neman tsarin Allah daga shaitan. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billahi. Idan shaitan ya zuga ka lokacin da kai hushi, ya zo ya zuga ka, to ka nemi tsarin Allah madaukakin sarki. Domin malamai suke cewa ba ko da yaushe ba ne shaitan yake iya shiga cikin mutum, sai lokuta guda uku daga cikin lokutan lokacin da ya hushi. Shi yasa idan ka lura wanda aljani ya shige sa, shaidanin aljani ya shige sa, daga cikin ɗabi'arsa zaka ga yana yawan hushi. Shi yasa shaidani idan yana so ya shige ka to sai ya samu dama lokacin da aka ɓata maka da rai sai ya shiga. Shi yasa zaka ga idan mutum na da shaidani sai a ce a guji yawan ɓata mishi da rai, domin yawan ɓata mishi da rai yana ba shaidanun dama na cin galaba a kansa da yin abin da ba da sashe abin da ba a tsammani. To Allah ya ce idan kai hushi ka nemi tsarin Allah, ka nemi tsarin Allah daga shaidan. Wata rana ana zamne sai wasu mutane guda biyu suna haɗa, manzon Allah na wurin, ana raba su, gudan shi zuciyar shi ta hau, idanun shi sun yi jajawur, yana ta baƙaƙen magunguna, yana ta zage-zage. Sai manzon Allah ya ce inni la a'rifu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajidu. Ni na san wata kalima wadda da wannan ya faɗi ta da wannan hushin ya tafi. Wacce ce kalimar? Sai manzon Allah ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan haka lokacin da kai hushi ka yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yan uwa masu girma, shawara ta biyu shine a taghyirul hay'ati wal hal. Lokacin da kai hushi ka canza halin da kake. Idan kana tsaye ka zamna, idan kana zamne ka kwanta. Shi ma wannan ya zo ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa idza ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyaq'ud.
Idan mutum yayi hushi yana a tsaye, to ya zamna, wa illa falyattaji. Idan hushin bai tahi ba, to sai ya dan gishirta. Ya Imam al-Khattabi ƙarƙashin fasarar wannan hadisin ya ce manzon Allah ya ce mutum ya zamna ne ko ya kwanta, domin lokacin da mutum yake a tsaye yana iya ɗaukar hukunci da gaugawa, domin yana hali wanda yake iya bashi damar yin haka. Zai iya kai naushi ko ya makure ko ya kama shi da kokowa ko ya mare shi. Amma da yana zamne, mai yiwa kamin ya taso kin sai nadama ta kama sa, mai yiwa kamin ya taso kin shi wancan ya ruga, to in ya ruga kuma kaga sharrin ya rage. Kenan lokacin da ka yi hushi ka zamna, in kana zamne ka meke da suna ka kwanta, in ta ma kai da kabar wuri, kabar wuri, wannan shine alkhairi, shine mafi alkhairi.